Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
In ka'idoji za a bi na gogewa da sanin aikin da kuma seniority a zauren majalisa, to babu wani mutum ɗaya da ya kai gogewar da na yi, ya kai kuma daɗewar da na yi a zauren majalisa.
Shehu Isa Direba, idan za ka yi siyasa ka koma garinku, siyasar Kano ba taka bace.
Ai ba na dama, ai abin da za ka yi shi bisa doka da tsari ba za ka yi nadamarsa ba.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kase ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma mu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutu wanda ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki, ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Har yanzu tsugunna bata kare ba dangane da dambarwar da ke faruwa tsakanin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Sanata Abdullahi Adamu da kuma mataimakinsa na shiya arewa maso yamma Salihu Lukman. Dambarwa ce dai da ake kallanta ta samo asali ne tun lokacin da Salihu Lukman ya yi zargin cewa ana gudanar da al'amuran jam'iyyar APC a dukunkune, wanda ala tilas ya garzaya gaban kotu tare da buƙatar tursasa shugaban jam'iyyar Sanata Abdullahi Adamu wajen yin bayanin zaman da kwamitin zartarwa ya gabatar tun daga watan Afrilun bara zuwa 17 ga watan jiya. Cikin waccan ƙara dai Salihu Lukman ya kuma ƙara zargin sakataren jam'iyyar na ƙasa Iyiola Omisore da rashin gudanar da ayyukansa yadda ya kamata, musamman ma a kunshin kwamitin zartarwa. Sai dai kuma cikin wata takarda da Salihu Lukman din ya sake aikewa da ita gaban shugaban jam'iyyar tare da yin wani kwafi na daban ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma zababben shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, inda a ciki yake bayyana cewa kwamitin zartarwar jam'iyyar ba shi da cikakken ikon dakatar da shi daga tsakar gidan jam'iyyar ta APC. Wannan rikici dai na zaman wani sabon babi da ya buɗe a tsakar gidan jam'iyyar APC tun bayan kammala zaɓe wanda ya baiwa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu nasarar zama zababben shugaban ƙasa. Dama dai wasu na cewa hakan ka iya faruwa duba da yadda jam'iyyar ta fara jifan juna da zargin yi mata zagon ƙasa, wanda hakan ya sanya jam'iyyar ta gaza kai bantanta a wasu matakai. Baya bayan nan dai an gano yadda APC ta zargi sakataren kwamitin tarayya Boss Mustapha shi ma da yi mata kafar ungulu, wanda ala tilas ta ɗauki matakin dakatar da shi daga cikinta. Ko da dai wasu na cewa wancan rikici na zaman tamkar giwaye ne ke taka leda, don haka ba wanda abin zai fi shafa illa dai 'yan jam'iyya na ƙasa. Kuma da haka za mu jingine wannan batu tare da tsallakawa batun shugabancin majalisa ta goma da rahotanni ke bayyana cewa yanzu haka jam'iyyar APC na shirya tsintar kanta a tsaka mai wuya tun bayan da da dama daga cikin 'yan majalisar suka bayyana aniyar su ta gadon Femi Gbajabiamila. Daga nan Kano ma dai akwai wakilin ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa, Honorable Alhassan Ado Doguwa, da shi ma tuni ya ayyana tasa buƙatar ta zama shugaban majalisar ta wakilai, wanda rahotanni suka ce ya fara haɗuwa da tsitsige sakamakon zarginsa kan abin da ya faru a zaɓen waɗancan yankuna. Tun gabanin wannan lokaci dai cikin wata ganawa da aka yi da Honorable Alhassan Ado, an jiyo shi na faɗin yan har cancanta za a duba, to fa kamata ya dukkanin masu neman waccan kujera su haƙura tare da mara masa baya duba da gogewarsa a wannan zaure.
To alhamdulillahi, a duk lokacin da aka ce jama'a ta ne maka kyakkyawan zato, to ga shugaba na gaske sai ya wa Allah godiya. Ni na gode ma Allah. Kyakkyawan zato da nake gani, nake ji, wani sa'in a masallatai in naje sallah, wani lokacin a titi ma in na wuce, wani lokacin a gidan mai in zan sha mai, wani lokacin a kasuwa in naje sayayya. Daga lokacin da aka fara al'amarin nan, wallahi malam, inda ka san wutar daji, inda duk ka shiga sai ka ji fatan alkhairi, fatan alkhairi, fatan alkhairi. To ba abin da zan ce sai dai wa Allah godiya da kuma jama'a yi musu godiya. Amma magana ta gaskiya, ai ni dan jam'iyya ne, kuma a jam'iyya ni shugaba ne a yau. Dukkan matakai da ake bi na araba shugabanci na ƙasa, musamman shugabanci irin na majalisa, na san su. Matakai ne wadda dole sai an fara daga sama har ƙasa. Akwai iyayen jam'iyya, akwai shugaban ƙasa mai ci yanzu Muhammadu Buhari, yana da haƙƙi. Akwai zababben shugaban ƙasa da mataimakinsa suna da haƙƙi. Akwai National Working Committee na jam'iyya suna da haƙƙi. Gwamnonin Najeriya suna da haƙƙi. Su kuma kansu 'yan majalisa ɗin kansu zababbu wadda za a kafa majalisa ta goma da su suna da haƙƙi. Ina so domin girmamawa ne, ina so domin zan iya, ina so domin ɗaukaka ce a tsarin aikin da na samu kaina yau sama da shekara 32.
So duk lokacin da aka ce an zo al'amari irin wannan, manya ne suke zama su tsara: kujera kaza mun kai ta kaza, kujera kaza mun bawa kaza, kujera kaza mun kai ta kaza. Idan yan majalisa yan uwana suka wayi gari suka ce yau Alhassan zo ka zama shugaban majalisar tarayyar Najeriya daidai da tsarin da uwar jam'iyya ta bayar, to alhamdulillah, sai in gode wa Allah, zan karɓa domin na san zan iya. Domin a yau a zauren majalisar tarayyar Najeriya, ba dan cin fuska ba, ko shugabanmu na yanzu bai girme ni a dadewa a majalisa ba. Duk wanda yake zauren majalisa a yau kamar kani ne a gurina, domin na riga shi farawa tun daga shekarar 1992 na fara zama dan majalisa har ya zuwa yau. Ba dan raini ba, hatta shi tsohon gwamnan Lagos wanda yanzu shine shugaban kasa zaɓaɓɓe, Sanata Bola Ahmed Tinubu, da Rabiu Kwankwason nan da ake ta magana da har takarar shugaban kasa yayi, waɗannan duk tare muka yi fara majalisar kasa da su. Sanata Bola Ahmed Tinubu yana Senate, ni ina House of Reps. Rabiu Musa Kwankwaso yana House of Reps tare da ni har Allah ya bashi dama ya zama mataimakin shugaban majalisar tarayyar Najeriya. So kaga idan ka duba, in maganar gogewa ce da sanin aikin da dadewa a zauren majalisa, wadda tsarin majalisa tsari ne dama kamar na gidan soji ko na gidan 'yan sanda. Yau idan ka sami jami'in 'yan sanda ko jami'in tsaro a gidan aikin soja, yau da za a ce babban hafsan hafsoshin Najeriya ya sauka ko ya gama aiki, to duk soja ya san waye zai gaje shi. Haka majalisa take aiki. So kaga kenan ashe da za a kawo kujerar majalisar tarayyar Najeriya arewa maso yammacin Najeriya, wurin da na fito kai ma ka fito, kaga kenan in ka'idoji za a bi na gogewa da sanin aikin da kuma seniority a zauren majalisa, to babu wani mutum ɗaya da ya kai gogewar da na yi, ya kai kuma daɗewar da na yi a zauren majalisa, da ya cancanci in zan nema wani ma ya zo ya nema. Amma wannan bata hana ba, tsari ne na tarayya, tsari ne na majalisa, tsari ne na girmama kanmu da mu yadda da abin da muke so. Idan yan uwana yan majalisar tarayyar Najeriya da suka fito arewa maso yammacin Najeriya suka ce a'a, Alhassan ba kai muke so ba, to zan goyi bayan su mu zaɓi wadda ake so, domin burina shine tsarin aikin majalisa da gudanar da aikinta ya ci gaba ta hanyar da 'yan majalisa za su yi alfahari cewar su suka zaɓawa kansu shugabanci.
Shugaban masu rinjaye kenan na majalisar wakilai, Honorable Alhassan Ado Doguwa, wanda da shine za mu leƙa jihar Adamawa, inda a wannan rana dakataccen shugaban hukumar zaɓe INEC, wato Hudu Yunusa Ari, ke kare kansa game da zargin karɓar na goro da ake ganin yayi lokacin ƙarasa zaɓen gwamna da aka samu matsaloli a wasu gurare, wanda wasu ke cewa hakan ta sanya shi ya ayyana 'yar takarar gwamna ta jam'iyyar APC, Hajiya Aishatu Binani, a matsayin wadda ta lashe wancan zaɓe.
Da Binani da Fintiri ban tambaye su ba, kuma ban aika wani bai ko kwandala.
Kuma su ba su aiko maka ba?
Sai ina da su aika mun? Inda sun aika mun da sun zo su ce a ba su abin su.
Wani ƙarin bayani za ka yi dangane da zarge-zargen da ake cewa ka karɓi kuɗi?
Ni ka gani, kamar da na faɗa, ka karɓi kuɗi ta kowane hali don ka taimaki wani ka yi wani abu haramun ne. Kuma ni wallahi wannan kuɗi zargi ne kawai da ba shi da tasiri, ba da tasiri ko kaɗan. Biliyan 2 na zan je na zan kai ta ni ma kana gani a social media ana cewa an bani biliyan 2, har yana cewa zan ka ci abinka baba. In zo ina karɓi biliyan 2, Malam Ibrahim, ya zan yi da ita? Ai Allah ba zai barka ba.
To me yasa ka ayyana ita Aisha Binani bayan ba a gama tattara sakamakon zaɓe ba, ka ayyana ta a matsayin wacce ta lashe zaɓe bayan baka bayyana alƙalamin da ta samu ba, baka bayyana alƙalamin da kuma sauran 'yan takara suka samu ba, wanda shine ka'ida?
Ai an bayyana ita a wannan ƙuri'an da aka yi, ai an bayyana komai. Takardar dai ban abin nan ba ne, ban da na zo na karanta maka. Amma dai tsakaninsu da ita ta sayi ƙuri'a da wani zaɓen da aka yi da wannan ta samu ƙuri'a 428,173. Shi kuma Fintiri ya samu 422,303.
Amma ta ina ka samu wannan alƙalamin? Saboda ba a kammala tattara sakamako ba, akwai ƙananan hukumomi wajen guda 10.
A ai wannan an wuce wuri ne.
Kamar da an wuce wajen.
A to da ka yi yanzu wannan hukunci da da ka yi ba da ka yi da da ka yi ne da ka.
Yanzu ka yi nadamar abin da ya faru, domin ana neman ka kamar kana buya. Kana yin nadamar abin da ya faru?
Ni na gaya maka, ai ba na dama. Ai abin da za ka yi shi bisa doka da tsari ba za ka yi nadamarsa ba. Kuma doka ce ta sa aka ayyana, kuma doka ce za ta warware.
Yan sanda suna neman ka, hukumar zaɓe ta ce ya kamata ka je kai bayani, ka kai kanka ka je kai bayani.
INEC da kake faɗa, na kai takarda an ce ba karɓa ba, amma kuma na san an karɓa. Kuma wannan gayyata na su 'yan sanda dole ne mutum ka je. Kuma ni ban taɓa cewa na wai na zo na ɓuya ba.
So za ka je wajen 'yan sanda kenan?
Insha Allah. An gayyace kam kafin na yau sati nawa in ba ka je ba, yanzu an gayyace ka, ai an ga akwai bayani da aka bayar. Musamman na kuɗin da kaje cewa an bani.
Yaushe za ka je?
A'a, zan duba takarda.
Dakataccen shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa INEC reshen jihar Adamawa kenan, Huɗu Yunusa Ari. Sai dai kuma ya zuwa yanzu rahotanni na cewa rundunar 'yan sandan ƙasar nan ta yi awon gaba da Huɗu Yunusa Arin bisa zarginsa da yin azarbaɓi a lokacin wancan zaɓe na jihar Adamawa. Cikin wata sanarwa da rundunar ta fitar mai ɗauke da sa hannun kakakinta na ƙasa Olumuyiwa Adejobi, ta tabbatar da hakan tare da faɗin cewa da zarar ta kammala bincike za ta gurfanar da shi gaban kuliya. Mu dawo nan jihar Kano da siyasar siyasa ke ci gaba da kaɗawa, musamman ma a daidai gabar da ake ƙoƙarin karɓar mulki daga Gandujiya zuwa Kwankwasiya. A kwana-kwanan nan an ji wasu kalamai da jagoran Kwankwasiya yayi da kuma shi kansa zababben gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf na cewa zai sake bibiya na yadda gwamnatin Kano ke ci gaba da ɗaukan ma'aikata. To gabanin tabbatar hakan tuni 'yan Kwankwasiya suka fara motsawa, da a wannan gaba muka samu bakuncin Nura Gambo Rimin Gata, wanda ya shigo yana wasu kalamai na hamayya ga gwamnatin Kano tare da yabawa jagoran nasu Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.
Da Rabi'u Musa Kwankwaso, Allah ya kara maka nasara. Kullun talakanka shine a zuciyarka. Ziyara da ka kawo Koki ta gaisuwa, kalaman da kai mun gamsu da su kuma mun ji daɗi, domin kai ne mafi soyuwar mutanen cikin birni. Wannan aiki na wuji-wuji da ka kaddama kuma yanzu ka tabbatar cewa suna daga cikin ayyukan da mai girma Balaraban Gwamna Abba Gida Gida zai fara domin ci gaban jihar Kano. Wannan mun gamsu da shi kuma muna goyon bayan maganar ka, mai girma Excellency.
Wal Allah mai da hankali kan abin da zai taɓa talaka kai tsaye.
Abin da ya sa muka yi wannan maganar, Gwamna Ganduje ka gama gwamnati, magana ka ta shuɗe, littafin ka an rufe shi, magana ake ta Abba Kabir Yusuf.
Ba fa kai ga rantsuwa ba.
Idan rantsuwa mun yi ta cikin ikon Allah, yau saura kwana 27. Idan Allah Ubangiji ya sa Abba yana da ra'ayi na tafiyar wa'annan mutane, musamman a yi musu adalci. Sannan na komo magana Shehu Isa Direba. Shehu Isa Direba, idan za ka yi siyasa ka koma garinku, ka tsinanen ce mahaifarka. Saboda haka siyasar Kano ba taka bace. Saboda ni akwai lokacin da ka zo ka tsaya takara, ka ce in haɗa ka da Tafaffa a baka dama za ka da Ganduje. Saboda na san halinka, na haƙi haɗa ka da Abdullahi Baffa Bichi. Har yau kake magana cewa TETFund, kai ka san me ake a TETFund? Baka san ma ya TETFund take ba. Tun da aka kafa Kano ko aka kafa Najeriya, ba a taba samun wani mutum da isa samu dama ya taimaki ɗan Kano irin da Baffa Bichi ba. Domin gine-ginen da aka yi a makarantun jihar Kano da motocin da aka raba, ka je ka tambayi lissafi ka ga gine-ginen da ake har yanzu rago aikin da ta
Amma duk da haka wala Allah ya gaza kawo kujerarsa ta Kano ta Arewa.
Alhaji, maganar zaɓe da aka yi a Kano ta Arewa, mu muka ci zaɓe, amma magana tana kotu. Idan magana tana kotu ba a magana. Ina tabbatar wa Barau Jibrin ba zai ci zaɓen deputy senate president ba, domin a majalisar ma sun yanke shawara da wanda za su zaɓa.
Ba ka san ci gaban Kano da Arewa?
Ai magana ake yi ma ta wace hanya ya shiga. Ai da shi da Alasan Doguwa, domin mutanen da suke kalamai marasa daɗi mun ji ba ɗaya ba ba biyu ba. Kuma wannan ma ana zargi a kansa cewa yana da wata lam'a da in an tabbatar da ita ma ba za ka yi takara ba.
Ana ganin kamar layi ne zo kansu, kana ganin hakan anya zai gagara kuwa?
Alhaji, ina gaya wa mutanen jihar Kano, ku taya Abba Gida Gida addu'a, Allah ya bashi dama ya ci gaba da ayyuka irin na da Rabi'u Musa Kwankwaso. Sannan maganar kwamiti da aka sanar da gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin da ta Abdullahi Baffa Bichi. Ai Baffa Bichi dan boko ne cikakke, ya san su sun san shi. Maganar da ake yi cewa tunda sun kafa kwamiti su zo a zauna da su a tsefe abin da yake akwai, domin muna ganin akwai kurakurai bila adadin, domin akwai ma'aikatan da mu da kanmu da muka gani sai da kwalla ta zubo mana. Saboda ba za mu yadda a ci mutuncin jihar Kano ba, ba za mu yadda dukiyar jihar Kano ta koma ta mutum biyu ko uku ba.
Nura Gambori mun gata kenan na Kwankwasiya. To sai dai fitarsa ke da wuya muka samu bakuncin Sala Abdullahi, wanda shi ma ya shigo yana godiya ga Honorable Kabiru Alhassan Rurum bisa aikin wata hanya da yake aiwatarwa a yankin karamar hukumar Rano.
Kabiru Alaska Rurum, muna godiya kuma muna ƙara yaba maka bisa ƙoƙarin da kake nunawa na cewar tun muna bin ka wurin kamfen kana faɗa mana dama cewar za mu yi dariya kuma za mu ji daɗi. To alhamdulillah, tun kafin ma a zaɓe ka ga sololi ka fito da su ka raba mana ƙauyuka, kai har ma rigagen Fulani ka kai musu sola. To alhamdulillah, kun ga wannan shine ci gaba, kuma wannan shine mutum adali na kirki. Alhamdulillah, ga kuma titunan da kace za ka zo ka gyaggyara mana, alhamdulillah gashi nan mun zo tun daga nan gidan Marabus har zuwa Edila, ka zo mun bi ka, an je an auna mun gani, sai godiya. Sannan kuma su wa'annan suka je suka yi mana wata islamiyya a nan gefe, sun sa mutanen mu sun yi wahala, an yi digin, gashi an yi gini, an sa katako, gashi ruwa ya fara dukan katakon mana duk ya fara riɓewa. To fa dama wa'annan yaudara suka iya. Ga mutum na kware kuma mutum mai alkawari mai cikawa. Tun dama can wa'ancan din ai ganewa ne ba shi ba, wannan ganewa ne suka. Sannan kuma kai da wannan da kake cewa wai ka zo ka gyara gidan ruwa, yanzu ruwa yana shiga Rano sosai, in ji waye? Yanzu gashi nan ma duk tsuntsaye da abubuwa duk sun fada cikin kwatamin wannan da haka nan zaka tura mutane ruwa, balantane inji ma bai aiki. Mu fa gano ne ba jiyau ba. To saboda haka jama'ar Rano, ku kwantar da hankalinku, Alhaji Kabiru Alaska zai gyara muku gidan Ruwa kuma in Allah ya sa da ruwa zai shigo rana da ƙarfinsa in Allah ya sa da. Bacin haka kuma ina mutanen Zinyau, ina mutanen Ganza, ku fa tuna fa shi dama Kabiru Alaska mu muka shigo da shi ya zo ya mana kamfen, muka yi kamfen a nan. To gashi nan alƙawarin ku ya cika, titi gashi nan an shigo an gwada, wanne bai sani ba to ka sani yanzu titi an zo an gwada daga nan gidan Marabus har zuwa Edila. Ku kwantar da hankalinku, tun dama can ai muna ɗaukan buhun hatsi, buhun gero, ƙarshe zai ga cankwalkwali a mashin ka faɗi da kai da buhu duk ku zo gida dama dama kun yi ƙasa gaba ɗaya. To alhamdulillah Alhaji Kabiru Alaska Ririn ya zo ya auna titi, saboda haka wanne bai sani ba ya sani an zo an auna titi za a gyara. Sannan kuma shi dama kyauta halinsa ne kuma ya riga ya saba, domin mu muna gani bacin mu ma din a ko ina sun sani sosai. So saboda haka Alhaji Kabiru Alaska Ririn, bacin haka kuma muna ƙara kokan alfarma idan Allah ya baka dama a zuwa ƙara gyara mana wutan nefa, domin an zo an kafa mana pole igiyoyin shanya don sun zama igiyoyin shanya yanzu a gurinmu. To muna so dan Allah a zo a taimaka su dawo mana masu amfani a gyara mana su, tunda kai dama aiki halinka ne ka riga ka saba.
Sale Abdullahi kenan na jam'iyyar NNPP. To sai dai a gurin 'yan siyasa irin su Bala Ali Dawakin Kudu, shi ma dai ya shigo ne na godiya ga Honorable Mustapha Bala Dawaki bisa ayyukan raya ƙasa da yake yi a ƙananan hukumomin Dawakin Kudu da Warawa.
Jami'ar APC Mustapha Bala ya karanta ya dawo daga Saudiya shi da mahaifiyarsa, kuma Allah ya dawo da su lafiya. Da ya sauka ran Asabar ɗin nan ya tara 'yan siyasa masoyansa wanda suka zo gidansa suka yi taro, ƙananan yara ma wani ya tura mata 30, wani 40, wani 50. Bayan ya gama wannan, wakilansa wanda suke tsaya suka jajirce akan zaɓensa, suke ruwa suke tsaki, ya ba su kyauta babura haka, ya raba babura sun kai guda 100 da wani abu a ran Asabar ɗin nan da ta wuce. Kaga Mustapha babu da mace da shi, kuma ga titi da ya ɗauka daga kwanar Dawaki yana nan yana yin sa. Akwai wani can a gaban Dawaki shi ma yana nan yana sa duk alƙawarin yan asibitin Dawakin Kudu yanzu yana nan ya tsaga shi, yana musu gidajen malaman asibiti. Duk malamin da ya zo zai zauna da gidansa, ga kwalta zai musu layi da wuta da komai, duk ba abin da baya yanzu a Dawakin.
Amma misali wancan batun rabon babura da kuke magana, anya a ce aikin ɗan majalisa shine ya raba babura kuwa? Ina batun ƙudiri da za a gabatar a gaban majalisa?
Ai ya gabatar da gaban majalisa saboda Mustapha Bala yanzu ka je Dawaki mu je da kai kaga aiki ba adadi, aiki ba zai kirgu ba. Kuma na gaya maka Mustapha Bala ya kafa tarihin da Dawaki ake yin Dawaki ba taɓa wani kafa tarihi saboda yi ba.
Anya idan kuka faɗa haka ba a ce al'ummar yankin ku sun wato nuna masa yanayinsa misali a siyasa ba, tunda dai ana ganin kamar zaɓen nan ma ya sa sun sauya shi?
Ba haka ba ne, yaninsa mai kyau ne Mustapha Bala, kuma mutum ne na mutane, bai da kyamar jama'a. Kuma inda zaka je Dawakin Kudu da dare, inda ka san wani ɓangare a Abuja aka ga zaka ga Dawaki, duk inda kai ga Dawaki.
Wasu ba suna korafi musamman 'yan wannan yankin suna cewa fa ba su gani a ƙasa.
To ai mu je da kai mana jayin, ai ba jayayya, ka zo mu je kai ga Dawaki da dare ka gani, wallahi ka ce ba ya kamance a Dawaki kake, sai ka ce ma Abuja kake. Kaga mu babu da mu ce da Mustapha Bala ya fatan alƙairi, Allah sa kuma ya gama lafiya.
Bala Ali Dawakin Kudu kenan daga yankin kanan hukumar Dawakin Kudu da Warawa. Har yanzu dai muna karamar hukumar ta Dawakin Kudu da a wannan gaba muka jiyo Abdul Jamiu Yankatsari na wasu kalamai na zargi ga wasu 'yan jam'iyyar tasu ta NNPP waɗanda suke zargin suna kawo musu cikas a jam'iyyar tasu.
Jam'iyyar NNPP a karamar hukumar Dawakin Kudu a yau rana mai kama da ta yau, a yau 2 ga watan 5 na 2023 mun kori Rabi'u na Goggo da Yusuf Ɗan Bagina daga jam'iyyar NNPP domin daga cin zaɓenmu suna haddasa mana rikicin da bai kamata ba, domin dama muna da yaƙinin a wannan jam'iyyar sun zagaya sun zagayo sun zo sun nemi maslaha da sulhu akan a zo a yi ɗan takararsu. An zo an haɗu gaba ɗaya, duk wani jagora na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu an zo an yi shi, duk da abubuwan da suke zagayawa suke faɗa in ma ba za a zaɓi Abba Gida Gida ba a zaɓi ɗan takararsu na majalisar jiha. To muka haɗa gaba ɗaya domin jam'iyya ɗaya ce, dukkaninmu ‘ya'ya ne na injiniya Sanata Shehu Muhammad Rabi'u Musa Kwankwaso, muka zo muka yi wannan harka. To babban bakin cikin su yau ɗaukakar da Ali Yahuza Gano ya samu a jihar Kano ba ma a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da Warawa ba, domin in sun san yau za su yi wa Ali Yahuza Gano wannan abin darajarsa ta ɗagu fiye da yadda take a da, to ba za su yadda ma su hana yi takara ba, za su ban masa takararsa domin wannan darajar da Allah yi masa suka zo suke wa'annan abubuwan, domin da Allah ya sa sun san wannan daraja ta same to da ba su yi wa'annan abubuwan ba.
Jamiu, a matsayin ka nawa har ka fito rediyo ka ce ka kori wasu 'yan jam'iyya daga jam'iyya, waye kai a shugabancin jam'iyya?
A matsayina na shugaban 'yan dangwala na karamar hukumar Dawakin Kudu wanda injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya aiko aka zo aka kaddamar da shugabancin mu, babu wanda zai ci amanar akwatu mu bar shi a karamar hukumar Dawakin Kudu.
Jam'iyyar ku kai kana da haƙƙin ka kori mutum?
Ina da haƙƙi mana, domin mutum a karamar hukumar Dawakin Kudu da Warawa kowane ne shi yake Kwankwasiya, don kwankwasiyarsa ba za ta cika ba idan babu hannunmu a cikin kwankwasiyarsa.
Ana zargin ku fa da kamar
kai kuma mai barkono kake ko mai kanumfari ko mai masoro, wa'annan abubuwan mun tabbata ka shigo ne domin wani.
Wata manufa kana cikin fatabi a cikin Kwankwasiyar nan, kace sai an baka takara sannan an maka alƙawari zaka zo ka ci gaba da zama a cikin Kwankwasiya a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Aka ce tsarin Kwankwasiya ba haka yake ba, aiki ake yi tukuru, saboda haka kai kuma baka yi aiki ba. Saboda haka muna mai tabbatar maka
Suke yi na cewar jam'iyyar NNPP ta ci zaɓe ba ta manufofi sai faɗa, ta tabbata kenan.
Ai ba mu taɓa tunanin da haka ba, domin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shine ya ce a haɗa a zo a yi duk abin da ya kamata. Wayannan mutanen suka zo suke haɗa mana fitintunu.
Abdul Jamiu Yankatsari kenan na Kwankwasiya. Mu je ga Abubakar Muhammad General, ɗan kwamitin koli na hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa, wanda muka tambaya dangane da kare haƙƙin al'umma da suke aiki ranar zaɓe, musamman ma 'yan jaridu, likitoci da jami'an tsaro da kuma wasu sassa na mutane. Shin koya batun haƙƙinsu da ake ganin suna rasawa ranar zaɓe ba sa iya dangwala ƙuri'a? Batun da Abubakar Muhammad General ya ce.
Duk ɗan Najeriya, abinda doka ta ce, duk ɗan Najeriya citizen yana da haƙƙi na yi zaɓe ko a zaɓe shi, muddin ya bi dokoki da ka'ida. Mai ɗamara da 'yan jarida da masu aikin zaɓe wanda suna da yawa, mun zauna a hukumance mun lissafta rukuni ne mai ɗimbin yawa da zai iya canja alƙalmar sakamako na zaɓe. Mun kuma kalli ƙasashe daban-daban da suke yadda suke gudanar da zaɓen su. Akwai abin da zaka ji ana cewa early voting, ma'ana yin zaɓe da wuri a ƙasashen da aka ci gaba. Na san zan yi aiki ranar zaɓe, so a bani dama in yi zaɓe kafin ranar zaɓen. Ana yin wannan tsari ne da ita hukumar zaɓe ya kamata ta tsara shi, wanda kuma wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne, domin duk inda wani fa ya zo ya ƙara cewa rukunin da ba a bayi suka yi zaɓe ba sun kai adadi kaza, to zai iya taɓa sakamakon zaɓen kansa. So haka ya zama wajibi hukumar zaɓe ta fito da jadawalin da za a riƙa la'akari da masu kayan sarki ne da wanda suke aikin zaɓe da sojoji da 'yan sanda, za ga ana ba su role a aikin zaɓe, da kuma 'yan jarida da sauran mutane ma da ake ɗauka a matsayin ad hoc staffs, suna da yawan da ya kamata a ajiye musu gurbin da za a riƙa yin zaɓe. So mun rubutawa ita hukumar zaɓe wannan da daɗewa saboda ta yi la'akari da waɗannan abubuwa.
Na ba ku bibiya ba don ba abin aikace ba.
Eh, to ai da yake issue ne na ko kafin zaɓen nan sai da muka yi, ni na sha yin magana ma, na yi magana sau biyu zuwa uku, wanda kuma abin da muke gudu shine kada ma wasu su zo su shigar da ƙarar cewa akwai wasu adadin mutanen da ba a yi la'akari da su wajen kaɗa ƙuri'a su ba, kuma suna da haƙƙi, ma'ana an tauye haƙƙin su kenan. To in aka bayu ga haka, wannan zai iya taɓa sakamakon zaɓe.
Abubakar Muhammad General kenan, dan kwamitin koli na hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa, wanda kuma da shine shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabiu Jain da kuma Abba Haruna Idris, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.